Masu kallo da sauraron wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa a wani sati tare da ku. Allah subhanahu wata'ala da ya nufe mu da kaiwa, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya sa hakan, amin summa amin. Marasa lafiyan cikin mu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu lafiya, wanda ba su da ikon ci da sha ya Allah hore musu. Masu yaya Allah ya raya musu, wanda ba su da Allah ya ba su, hatsar karayar karɓar dukkan musulmai da shi baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ka sauke masu cikin mu lafiya, ka ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah muna roƙonka ƴaƴan mu da su samu mazajen aure ba, Allah subhanahu wata'ala ka ba su mazajen aure na gari. Wanda suka samu mazajen auren kuma Allah Ubangiji ka zauna da su lafiya. Zaurawan mu da wanda mazajen suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ka ba su mazajen aure na gari. Malaman mu Allah Ubangiji ya sassaka musu da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana haƙuri da irin wannan jaraba da Allah ya dora mu akai. Allah ya sa mu ci wannan jarabawan. Ubangiji rama, ubangijin kowa ya fidda mu. Allah Ubangiji ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya mana sutura na halal cikin ikon sa da kudurarsa. Yau cikin ikon Allah da rama da kudurarsa mun karɓa bakoncin wata baiwan Allah mai suna Hajiya Balaraba da ta zo mana da wani abu na kai komo a cikin wannan al'umma yadda muka saba. Kamar da muka sani, ana rayuwa daban-daban a cikin wannan al'umma, wani mai daɗi, wani mai tsami, wani mai ɗaci, kowa da irin nashi. Mun sani dai babu yadda za mu yi mu zauna a rayuwa Allah subhanahu wata'ala bai jarabce mu ba. Muna kan jarabawan Ubangiji kuma muna gode wa Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya yarda da Allah ya isar masa. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yarda da Allah. Ana magana na aure, yadda ake fama fafutuka wajen asire-asirai a cikin gidan auratayya da kai komo na zawarci da abubuwa daban-daban. Ba mu taɓa ganin wacce ta zo mana wannan studio ɗin domin ta gaya mana ita irin nata gwagwarmaya da fama da ta yi ba, da watakila wasu masu irin wannan halin za su tabbatar da cewa an fa san me ake yi, kuma zai sa watakila su daina. Wanda suke da niyyar yi su ma su ji kwata-kwata ba sa sanyi. Sannan ya ƙara mana ƙaimi wajen tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma addu'o'i. Mu sani cewa duk in ka yarda da Allah to Allah ya isar maka. Wannan shine dalilin da muka gayyato Hajiya Balaraba Mai Gari. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hajiya Balaraba, barka da isowa, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ya iyalan, ya kuma kowa da kowa?
Alhamdulillah, kowa na nan Allah.
Masha Allah. A matsayinki na ya mace wanda kika taɓa aure, aure biyu kuma da siga daban-daban. Na farko kin yi aure, mijinki Allah ya masa rasuwa, kuna da yara 4 zuwa 5 da shi, Allah ya masa rasuwa.
Haka ne.
Yaya lokacin kika ji a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki mijinki? A lokacin kina da sana'a ne ko ba kya sana'a?
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai ni bana sana'a komai lokacin da mijina na farko ya rasu. Allah ya mai rasuwa da yarana guda 4. To sakamakon ya rasu, bayan rasuwar shi sai Allah ya sa na yi wani aure. Da na yi aure muna zaune da shi da mijin da na aura shekara.
Kafin ki je wani auren tukunna, lokacin da ba kya sana'a kin daɗe kina zawarcin ne?
Gaskiya ban daɗe ba, shekara ta 2 ne.
Iyaye su ba su barki kin zauna ba?
Eh, gaskiya sai
Kuma lokacin 'ya'yan da aka bar yara guda 4 ɗin da kika haifa an bar miki ne ko kuma iyayenki sun ɗauka ko iyayensa sun ɗauka?
Suna gurina ne.
Oh, sun bar miki yaran.
Eh, sun bar min su.
Suna makaranta?
Eh.
Suna makaranta. Lokacin danginsa suna zuwa su karɓe ki a biya masa kuɗin makarantar, ko kuma a'a an bar miki yaran ne ke ne kike hidima da su ke kaɗai?
Gaskiya ni nake hidima da su ni kaɗai.
An bar miki yaran.
An bar min yaran.
Me yasa suka bar miki yaran ba su zo sun karɓi yaran ba? Saboda ba ƙarfi?
Gaskiya ba ƙarfi.
Ba ƙarfi. Ke kuma cikin ikon Allah watakila akwai abin da zan da za a yi da su.
Eh.
Kin zo maganan aure na biyu. Da kika zo maganan aure na biyu, a maganan aure na biyu wanda kika aura din, kin san shi ne dama ko kuma a sabon zuwa ne a rayuwarki, ko kuma da kun taɓa yin soyayya da shi?
Gaskiya tsohon saurayina ne, da ya neme ni kafin aure na.
Eh, sai Allah bai yi ba, kika aure wancan uban yayanki mai yara hudun nan.
Sai Allah bai yi ba, na auri uban 'ya'yana, yara 4.
Eh.
To bayan na aure, bayan nan sai ya zo ya ce shi yana so na. Da zuwan shi na bi bincike akan shi tun da dama tsohon saurayina ne.
Na'am.
Muka yi aure da shi. To bayan iya so na, ina son shi, na yadda da shi, ya yadda da ni akan muka yi aure da shi sosai.
Aure. Eh.
Da muka yi aure da shi, to tun ranar dai da na tare a gidan shi, gaskiya a ranar na fara fuskantar wasu ƙalubale.
Subhanallah.
Na rayuwa. Dan a ranar da aka kai ni gidan shi na yi wani mafarki na irin baƙin maciji haka.
Ya sare ki.
Ya sare ni, to har gefen jikina ma na ji shi kamar a lokacin.
Lokacin da kika yi mafarkin kawai dai kin ɗauka irin mafarki ne, ba wani abu ba ne na tada hankali, baki ɗauka wani abu ba ne na tada hankali, tunda normal mafarki kowa yana iya yin mafarki.
Ban ɗauka
Eh, wani lokacin ka yi nightmare, mafarki mai muni, wata kira ka yi mai kyau, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana idan mun yi mafarki mai muni, idan mutum yana hannun dama ya koma hannun hagu, ko idan kana hagu ka koma dama, mutum ya yi addu'a ko ya tashi ya je ya alwala, ya zo ya dan nafilfili, haka da irin wannan.
sosai. Da wasu me sosai. Haka ne. Haka ne.
Lokacin da kika yi mafarkin kin yi irin wannan da Annabi ya karantar?
Gaskiya na yi addu'a, da na yi addu'a sannan na koma bacci sai na sanar da shi mafarkin da na yi.
Eh.
Bayan na sanar da shi sai ya ce mun ba komai, normally ne. To daga nan bisani sai jini kenan ya ɓalle min. Duk sanda a ce yake gidana ranar kwana na, to jini zai zo ya ta zuba haka. Da zaran ya tsarkake na tashi na yi tsarki haka, to jini zai ɗauke. Ba zan kuma sake na ga wani jini ba sai ran da kuma jinin da yawa zai iya ɓata ni ya ɓata shi ma.
Subhanallah. Jini ba kuma, amma jinin da yawa.
To daga nan kuma sai dai idan na ga jinin ya ɓata ni ya ɓata shi, ba zan sake gani ba sai ran da ya ƙara dawowa in yi tsarki.
Idan yanzu misali ya ki a matsayin lokacin da kika zo aka aure ki, kwana ukun ki a matsayin ki na bazawara, jini yana nan.
A kwana ukun nan kwana ɗaya ne babu.
Kwana ɗaya ne babu.
Eh, duka kwana biyun akwai jini.
To bayan aka samu wannan kwana biyun, sai sauran kwanakin sai jini ya dinga biyo baba kenan.
Jini ya dinga biyowa ranar da yake gidana kenan yau.
Yarke wurinki, amma dai ranar da baya wurinki babu jini.
Bana gani babu.
Amma dai ranar da zai dawo, yana zai dawo wurinki sai jini ya dawo.
Sai ya taɓa jikina kamar yanzu idan ya taɓa ba zai zo ba.
Eh, okay, in haka kawai ma jini ba zai so. Eh.
Kamar namiji ya taɓa jikinki da ya a madadin maziyi ya fito kenan, to sai ya zama na jini ne zai fita.
Eh. Subhanallah, subhanallah.
To sai na haka dai ni dai na ga ba wai komai ba ne, ina ganin dai hakan sai nake tunanin to ko menene yauwa.
Eh, kin ɗauka ko baki da lafiya ne.
To daga nan kuma sai yake mun complain akan ina mishi wari. Duk sanda ya amfani da ni zai dinga jin ina mishi wari.
Eh.
Kuma har ya fita ya je kasuwa ya dawo wannan warin yana jinsa.
Wari na jikinki, wari na ɗaki, wari na ko ina a gidan da ba zai iya zama ba.
Na ko ina, eh. Haka ne. To sai idan na mai abu dai haka zai dinga in ya ce mun ɗauko min kaza, kafin na ɗauko ya fara faɗa. Sai ba dai zaman lafiya, ina ganin shi gabana na faɗuwa. Shi kanshi yana ce min idan yana tunanin ya zo gidana to zai ji yana gaban shi na faɗuwa. In ya tuna ni gaban shi na faɗuwa. In ya ga kiran wayana gaban shi na faɗuwa. Sannan daga bisani sai ya ce ma ranar shi kawai bai taɓa jina a ƴa mace ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bai taɓa jina a ƴa mace ba sannan ina mishi wari, ina mishi wari irin dai wa'annan warin har in ya zo cin abinci ma ya ji yana kwana da kwanaki ma yana jin warin a tattare da jikin shi ko da ba a gidana yake ba.
Subhanallah. Subhanallah.
To duka dai irin wannan ƙalubale gaskiya mata abin da nake jan hankalin mu mata mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, ka sani kai ma ƙaddarar da ta shafi wani za ta iya shafar ka.
Kwarai da gaske.
To in ka ce ba za ka bari ke za ki sa ido a kan.
Ina zuwa kafin mu zo ga shawara wa mata. Lokacin da kika wannan abun ya faru da ke, duk wannan abun da muke magana lokacin da ya faru da ke, kin taba faɗa a gidanku? Misali kin gaya ma iyayenki ko kin gaya ma wasu yayunki haka kina fuskantar wani ƙalubale a gidan aure daga zuwa?
Gaskiya. Gaskiya ban taɓa faɗa ma wani ba.
Ke kin tashi misali saboda mutane suna ganin yadda kuka yi soyayya da shi, eh kuna soyayya da shi hakan nan kuma aure bai kai ko ina ba a lokacin. Kin tunda auren a dududu shekara ne da wani abu, kusan shekara 2 dai auren ya mutu, ko haka ne ko? To kin tashi kina addu'o'i, sai na ji kamar lokacin da ya ce miki kina wari, idan ya zo ɗaki yana iya zuwa ki ci abincin, amma dai da warin haka yana iya cin abinci?
Sosai haka ne. Yana iya zai ce min ina mai girki mai daɗi, yana jin girkin na daɗi, amma daga bisani tun iya nema na ma ni nake mai girki. Lokacin da yake nema na sai ya zo gidanmu da safe in bashi abin karyawa, da rana in mishi abinci ya turo a ɗauka, da daddare.
To amma dai bari tambaye ki tukuna Hajiya Balaraba, bawan Allah nan yana da mata a gida.
Eh.
Ke ma a matsayinki na wanda ake nema lokacin, yaushe zai bar matarsa ya zo ki masa abincin safe, ki masa na rana, ya zo ina matarsa? Ke baki wannan tunanin ba?
Gaskiya na tambaye shi na ce mishi ina matarka da har za ka dinga cewa in maka girki da wasu abubuwa, sai ya ce min kai shi sabila da gaskiya na yi catering.
To sabila da ni eh.
Kin catering, ina zuwa, idan kin catering school, mun tsoron Allah, na san na imani da Allah, ke a matsayin ki na ya mace, ke ma bara ki so wannan abin da za a ce yau mijinki ya aure ki, a ce ya fita daga gidanki, ke ma karan kanki ya fita daga gidanki, yana auren ki, sai ya fita ya je yana neman budurwa ko bazawara a waje, ita ce take bashi abincin rana, ta bashi na dare, sorry, ta bashi na safe, ta bashi na rana, misali wataƙila ta bashi na dare, duk wannan za ta je ta karɓa ta masa.
Mm, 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 mm.
Na san ba za ki yadda haka ba.
Eh, haka
Haka ne? Idan ya auro ki ka kawo, ba za ki ci gaba da dafa masa abinci ba?
sosai zan ci gaba.
Good. So wannan lokacin da kika zo ya aure ki, bayan ya zo ya aure ki, sai ya ci gaba, kika ci gaba da dafa mishi abinci, yana cin daɗin abincinsa, abincin ki, sorry, ko yana cin daɗin abincin ki.
Mm, eh.
To tun da yana jin daɗin abincin ki, da ya ce kina mishi wari, an zo an ci gaba da hakan ne?
Gaskiya daga baya kuma sai ya dawo baya da bayan ya aure ni baya jin daɗin abincin.
Ba cin daɗin abincin.
Mm.
Ya aka yi aka yi saki?
Farko lokacin da ma ya furta min saki na ɗaya, ya zo yana kuka, ya ce shi bai ma san ya faɗi sakin ba. Da aka zo na biyu ma ya faɗi ya yi saki uku at once, ya dawo ya ce shi bai ma san ya faɗi ya yi saki uku ba.
Me ya faru aka yi sakin?
To akan lokacin ya shigo ne haka sai ya samu na ya ce min juye min ruwan wanka, sai na ce mishi to. Kafin na je na juye mai ruwan wanka har ya sa kayan shi ya fita. Sai na ce mishi me yasa daga cewa juye min ruwan wanka kuma za ka sa kayan ka? Sai ya ce ke kawai tattara kayan ki ki tafi, na sake ki saki uku.
Subhanallah, subhanallah. A wannan lokacin sai na ji kaman kin yi magana, in ya zo yana gani kaman kina zama kaman ba mutum ba.
Eh gaskiya. A lokacin bayan ya aure ni sai ya ce min kamar idan na buɗe jikina haka liket ɗin jikina zai dinga ce min wai yana ganin naman jikina yana duddunƙule mai, yana gani na kamar an watsa min ruwan zafi, kamar na ƙone jikina.
Kaman watsa miki ruwa, ruwan zafi.
Shi idan ya kalle ni liket ma baya sha'awata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke a lokacin kina iya su karatun Alƙur'ani, su azkarai safiya da yamma kina yi?
Gaskiya a lokacin da abin yake bana iyawa.
Ki rikice.
Bana iya wasu addu'o'i. Daidai da sallah akwai lokutan da sallah ma sai in dinga tunanin na yi ne ko ban yi ba.
Eh, kaman waswasi haka.
Kamar waswasi take zuwa mun ko kuma na yi alwalar ba zan yi sallar ba. Sai in dinga tunanin to na yi sallar ne ma ko ban yi ba. Amma daga ran da ya sake ni nan hankalina ya dawo jikina, komai nawa ya dawo normal.
Sai hankali ya dawo jikinki. Normal. Amma a gidan sai kika zama kawai you're confused, baki san me kike yi ba.
Eh kuma akwai abubuwan da nake yi wanda zai yanke zama ne kamar ina abu bana sanin na aikata.
Eh.
Ina yin abu ban san na yi ba. To shi in na yi abun ma sai in zo in dinga tunanin to me yasa ma na yi abun. Ni kaina tunanina yana kawo min irin to me yasa ma na yi kaza. In ya nuna baya son abun to sai na yi.
Eh, dole dole sai ki saboda ki yi dai daren shi ya ɓaci.
Eh, eh.
Kuma amma baki san me ne yake pushing ɗinki ki yi wannan abun ba.
Ban sani ba gaskiya.
Ke kuma Allah bai baki iko kin faɗa ma wani a gida ba.
Ban taɓa faɗa ma kowa ba.
Har sai da aka kai aure ya mutu, bayan jini ya yanko, ya kai kaman wata nawa ko shekara nawa kina jini?
Eh. Gaskiya na kai kusan kwana 40 ina jini kafin nan sai ya ɗauke. To tun da ya ɗauke kuma sai ya zama na yana zuwa ne lokaci zuwa lokaci. Akwai lokaci idan kamar yana tare da ni ko yana amfani da ni to jini zai zo, zai ɓata shi ya ɓata ni.
Subhanallah. Sai aka zo aka yi wannan yayin na wari.
Eh sai kuma ya zo ya ce shi gaskiya ina mashi wari, ina baya bai taɓa tun da ya aure ni bai taɓa jina ya mace ba, kamar a tilasta shi ya ci wani abu dole haka yake jina baya bai
Dole, eh, kamar irin dusa kawai kana ji a matsayin abinci.
Mm, gaskiya ne.
Subhanallah. Yanzu akwai aihuwa tsakaninku?
A'a ban haihu ba gaskiya.
Baki aihu ba.
Mm, eh.
Da shi baki aihu ba, bayan wancan yaran da ake guda huɗu baki aihu a nan ba.
Ban haihu da shi ba.
Baki aihu ba.
Mm.
To yanzu bari tambaye ki, tsakanin da Allah fi sabilillahi, kina zargin kaman asiri ne ko wani abu?
Mhm. Gaskiya to wannan dai Allah shi ne masani akan yauwa
Shi ne masani. Domin abin da is abnormal, yayi kaman abnormality ba reality ba ne. A ce mutumin da kai soyayya da shi tun kafin kai auren fari, ya zo auren ka, mijinka ya rasu, ya sake dawowa saboda ƙaunar da ke tsakaninku, kun har ana kiran ku sunan soyayya da ke da shi.
sosai ma. Sosai. Sosai. Gaskiya ya nuna min so sosai ma haka ne.
Haka ne? Ana kiran ku sunan soyayya da shi. Bayan wannan sunan soyayya da ake kiran ku da ke da shi, an jima labari ya sake dawowa ya zo ya aure ki, ana Allah Allah yi wannan auren, aka yi auren, ya zama wani labari daban.
Mm. Sosai. Sosai ma.
Abin da yasa nake faɗa haka, na tuna ko wani gwagwarmaya da aka yi da wata ita ma mai kama da jini haka.
Mm.
Ita babanta ma yana ƙasan waje ne, a can suka yi rayuwa har ma ta yi aure a can, sai mijinta ita ma ya rasu a can.
Mm.
Da mijin ya rasu sai aka dawo da su Najeriya.
Sai ta yi wannan auren. To lokacin da ta zo ta yi wannan auren, ita kuma ana zaune hakan nan, sai ita dai wannan kan ya nuna cewa ga ma wanda yayi abun. Sai uwar gidan sai ta ce mata me ne ta fi son ci. Ana ta tarbe ta, ba komai, ta tarbe ta hakan nan. Kina ganin ta kin ga almajira, ta tarbe ta, ta welcome ɗinta. Can sai ta ce mata, me kika fi son ki ci ne a abincin Najeriya? Ita ce alale.
Eh.
Ta ce ita ne ta san an yi alale mai kyau, an sa a kwano, an ka ta ci alale kan sosai.
Mm.
Ta ce tun daga ranar idan mijinta ya sa kafa a kan gado, inda ya ɗauki kafa ya sa a kan gado, to jini zai barke.
Mm. Gaskiya.
Idan har ya tafi, to tabbas za ki ganta lafiya. To ana cikin haka, ana cikin haka, sai a je ne yau a ce kaza ne, a ce kaza. Ita kuma uwar gida za ta zo ta gaishe ta, ta yi komai. Sai wata rana sai aka samu wani abin da ya faru. Abin da ya faru shine ita tana da kanwa, ita wannan mata mai matsala tana da kanwa.
Mm.
Kanwan kuma ita irin mai biye biyan yan malaman nan ne, mai biyan biyan bokaye ne, mai biyan biyan bokaye.
Malamai ce. Bokaye.
Sai ta je gidan, sai ta je ta ga wannan matar, ita kishiyan wannan mai problem ta zo.
Mm.
Tana ganin ta sai ta ɗaga niƙabi. Sai ta ce mata, bayan ya ta tafi kenan, ta ce masa, wannan wani wannan ba hajiya wacce ba? Sai ce eh, ita ne.
Mm.
Sai ce ita ne. Sai ya kwashe da dariya.
Mm.
Kin santa ne? Ta ce ah, ai na santa, akwai wata yar uwanmu a gidan. Sai ce ita ne mai jinan na koyi dariya dariya. Sai ce ai mun binne jaki muka samu, muka aka masa aski, muka binne jaki da rai aka wannan aikin. Wai miliyan 10 ta bashi. Miliyan 10 ta ɗauka ta bashi. To a miliyan 10 da ta ɗauka ta bashi, wannan miliyan 10, sai ya ce sai dai a bashi tukunna in zai aikin.
Subhanallah.
Da ta buɗe baki ta ce masa, yanzu saboda Allah ba za ka ji tsoron Allah ba? Wannan abin da za ka yi ba za ka bar wannan abin ba? Sai ce eh, ba zai bari, saboda ku kun zaɓa ku bi hanyar ƙaya, ku je ku yi ta bin hanyar ƙaya.
Mm.
Hanyar Allah shine hanyar ƙaya. Kin gane? So da gaske akwai irin wannan abubuwan.
Haka ne.
Amma abin da nake so ki sani shine ko wani lokacin kin ga ko Allah subhanahu wataala shi yake tsaga maka rayuwa.
Haka ne.
Duk abin da Allah ya rubuta maka a matsayin muƙaddari ko baka tsallake shi.
Haka ne gaskiya.
Ya rayuwar zawarci? Duk da ke baki daɗe kina zawarcin ba, amma meye ne zaki faɗa game da zawarci, kuma meye ne zaki ba wa zaurawa shawara kafin mu zo me za a ba wa mata shawara a matsayin ki na bazaura wanda kin ga ƙalubale da yawa, duk da dai an bar miki yara guda, yaran ki maza ne ko mata?
Gaskiya. Maza ne.
Yaran ki maza ne, maza guda huɗu. Na wayannan yara naki maza guda huɗu ga su a hannunki, gashi kuma auren ya zo ya mutu yanzu, ko baka ba ne?
Mm. Haka ne.
Auren ya mutu, kina zaune, wani irin ƙalubale kika fuskanta a zawarci?
Gaskiya ni dai ba abin da zan iya cewa akan maganar zawarci da za a ce, sai dai kawai maza da suke zuwa gurin mata ba su da jin tsoron Allah.
In kana zawarci kowa an ya zo da lalata.
Sabila da namiji in kana zawarci yauwa zai iya ce miki the first time da abin da zai fara gaya miki, a ina za mu haɗu.
Eh,
To in kika nuna mai shi ke ba mai haka ba ce, ke ba wannan rayuwan ba ce ke, to sai ya nuna miki sai to za ku rabu ne. Wani sa'in kuma wanda zai zo miki da magana aure, ke a ganin ki za ki ga ke bai miki ba.
haka ne. Ki tsaya kina zaɓen banza, gashi mai aure na gaske yana so ya aure ki, ke kuma kin tsaya ido yana buɗuwa a duniya, shi kuma wancan gashi yana nema ne kawai lalata.
Yauwa shi kuma wanda sosai ma haka ne. Kuma akwai gaskiya mutane dai da yawa da mama matan har maza dai kowa sai dai kawai ya ji tsoron Allah. Sabila da rayuwar zawarci wani yana ganin ki ne a matsayin bazawara, bai san menene damuwarki da matsalolinki ba.
Damuwanki da matsalolinki ba.
To kin gani wannan ita mata tashi ma kafin ma a ce ya kai ga jallin aure na. To mata kuma abin da zan ƙara jan hankalinsu, in har aka ce za a auro miki.
Yi mana maganar zawarci tukunna, yi maganar zawarci ne, ina son maganar zawarci ki ba da sai.
To
Ni dai abin da nake so ki yi magana maganar zawarci ba, shi nake so ki yi magana tukunna kafin mu jump into conclusion to that. Kin gane maganar zawarci nan, kin gane ne?
okay. Mm.
Ni abin da nake so kaman ba misali, kin ga mata a matsayin mu na mata, jarabawa na kan kowa.
Mm. Mm. Haka ne gaskiya.
Da wacce take gidan auren, da wacce ta fita a gidan auren, dukkan mu jarabawa na kanmu.
Mm. Mm.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Sosai ma haka ne.
Sa'an nan mun sani Allah subhanahu wataala ya halicce mu a wannan duniya ne domin mu kasance a ƙarƙashin jarrabawa.
Haka ne gaskiya.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Tun da za mu kasance a ƙarƙashin jarabawa ne, ba wanda Allah ya halicce shi wai ki zo ki kwanta kawai, ko ka zo ka kwanta kawai a ce wai 24/7 jaraba bai same ka ba.
Bai same ki ba.
Kuma wanda Allah subhanahu wataala yake so shi yake jarabta.
Haka ne.
Domin ba mumini na gaske da zai kwana ya ce za a jarabce shi yau gobe a ƙyale ka, ba za a jarabce, sai dai daga wannan jaraba in ka gama wannan kai addu'a Allah ya sa na gaban ya zama mafi alkhairi, ya zama alkhairi, ya zo maka da sauƙi.
Mm. Haka ne.
Kin gane wannan?
Haka ne. Mm.
Na in dai ko a haka ne a rayuwa zai zo ya zame mana da sauƙi.
Mm.
Zawarci Allah ne yake rubuta maka shi.
Mm. Haka ne.
Kin gane?
Haka ne.
Ni kuma abin da nake so in baki shawara yanzu, ki sani cewa eh, Allah ya jarabce ki, wallahi ba ƙarya ba ne, akwai asiri.
Mm.
Asiri yana yawo lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo.
Sosai.
Barin irin duniyan da muke ciki yanzu da mutane ba tsoron Allah suke ba.
Mm.
Yanzu misali roƙon Allah ma tukuna, ke ki zauna ki waƙa kanki roƙon Allah misali, ba za a tsaya yi roƙon Allah ba.
Haka ne.
Mutane za su tsaya ki waye gari, wata za ta yi watanni a gidanta ba za ta ɗauki Alkur'ani ta karanta ba.
Haka ne.
Wata za ta zo ta kwanta bacci ba za ta yi alwala ba.
Mm.
Wata za ta zo azkar din safiya da yammaci ma ba za ta yi ba. Wata ba ta yadda ma Allah zai mata ba.
Haka ne. Haka.
Daga wannan bokan ne zuwa wancan bokan zuwa wannan, a kashe kuɗi. Wasu a cikin su zaurawan kuma haka zaki ga tana shafa shafa a fuska, sai ta nema gidan da ake zaune lafiya tukuna, ita ma ta banka ta kutsa ta je ta zama ma mutane bala'i a ciki. Ana haka.
Haka ne. Haka ne.
To yanzu wani shawara zaki bawa zaurawa da kuma ki bawa maza?
Haka ne. A gaskiya da farko zan fara cewa maza su ji tsoron Allah. Su ma kansu akan adalci tsakanin matansu da kuma waɗanda suke nemowa, suke nema.
Mm.
Ka san wa za ka nema, wa za ka kawo cikin gidan, ke ma wacce kike cikin gidan. Kuma sannan matan da suke cikin gida su daina ma mutane sharri. Kin ga a lokacin da kafin ya aure ni sai ta ce mishi ai ni karuwa ce, ni ƴar lesbian ce, duka dai wani ɓatanci haka tana gaya mishi.
Mm. Mm.
Sakamakon wannan abubuwan da aka yi ne ko yaya ne, sai ya zama na duk magana da ta gaya mai tana tasiri a kan shi. Wanda ko da yana zaune ko yana kwance haka za ta kira shi a waya matar shi, to ko me yake yana iya bari ya tafi. To kin ga duka wannan ƙalubale ne da mata suke fuskantar su daban daban.
Mm. Sai ki duba ki gani wani namiji sai ki ga kamar ba shi da tsayayyen kafa kafin ya zuwa je auro yar wasu.
Gaskiya haka ne.
Wani zaki samu ko kwata kwata ko sai ce kaman ko he respects his first family, kaman sauran da zai je auro kaman su ba iyali ba ne.
Eh, eh, ana samu sosai.
Wani kuma ana samun vis-a-vis fa. Wannan kuma zaki samu ko matar da ya auro amarya ita ce mata, uwar gidan kuma wani ko dai bayan da baya kasancewa. Matar da ya auro na farko ta zama dump, ta zama kaman dusa, ta zama kaman dotti.
Sosai. Mm, liability.
Ita kuma na farkon na biyun da za a auro ita ne mata na gaskiya.
Mm, mm.
Haka za a yi ta gwagwarmaya, a yi ta fama, ana kai komo a kai, ko baka ba ne?
Haka ne gaskiya. Eh, haka ne.
To ni abin da nake so mu sani shine da zaurawan da ake nema da 'yan mata da ake aure, dukan kamar da ke faɗa ne, a zamanto an ji tsoron Allah, da mazan a ji tsoron Allah.
Sosai.
Idan kika duba yanzu irin fama da muke yi, kowa dole wallahi ya zargi kansa.
Mm, mm,
Dukkan ya kamata mu zargi kanmu. Misali menene? Ki duba da ki gani yanzu yanda za a yi yanzu, za a yi ruwa misali, sai ki zo ki samu wallahi a cikin gari an yi ruwa, a ruwa kamar da bakin ƙwarya, amma sai ki je inda gonaki yake, sai ki je ki ga a bushe, a bushe.
mm, mm. Haka ne.
Shuka mutane sun yi asara ya fi a girga shuka.
Sosai.
Akwai wanda na sani da ran da ya tafi gonan shi, ya je ga gonan shi, wallahi wallahi in Hajiya Balaraba, yana zuwa ya ga gonan shi kuka ya sa.
Sosai.
Yana zuwa ya daga ido ya kalla kukan shi, kuka ya sa. Ga miki ƙarshe asibiti aka karasa da shi, saboda duk abin da ya shuka ya bushe. Zaki ga ana ruwan sama a nan kuma, amma haka yake faruwa.
Sosai.
Mutane nawa ne zaki gansu? Mutum na san wanda ya rasu kwanan nan, ya bar baki a falo, yana zaune da su a falo, ya ce to bari ya shiga da sauri ya watsa ruwa ya fito. Ya shiga ya je ya watsa ruwan, kafin ya shiga ya watsa ruwa ya fito, suna zaune, wanka ya fito yau bai fito ba, ya fito gobe ya fito bai, ya daɗe ya daɗe, kai suka gaya ne a Alhaji wane, shuru shuru shuru, su banga ƙofa, sai kawai gashi a bayan gida ya faɗi ya mutu.
Sosai. Sosai.
Ashe in an ce mishi a wannan ranar gashi suna jiran shiga moto ga waye za su je wani uzuri, amma ashe kwana ya riga ya ƙare.
Mm.
To idan har ba ma yanzu akwai wanda na sani, ita ma akwai wanda na sani, sunan da ake kiranta ma abun mamaki, aurenta uku, ba wai aurenta yau ta yi gobe ta a'a, amma mazajenta uku take aure, kuma musulma.
Sosai. Mm, mm, mm. Haka ne.
Mazaje uku take aure, Hajiya Balaraba, mazaje uku take aure. Tana auren wannan a wani gari, tana auren wannan a wani gari, tana auren wannan a wani gari. Ita ce duk wani kawalanci da kika sani na mata, a yi kawalanci na mata, a ɗebo na ma, idan har maza suna neman matan aure to da su ake yi.
Mm,
Yau a cikin duniyar da muke ciki yanzu, ki duba ki gani, mata sun zo ga sun zama abin da suka zama, har a ce wai maza su buɗe baki su ce su ba sa neman ma a budurwa, ba sa son ma budurwa, ko su ba sa son bazawara ma, sun fi son matan aure don sun fi rufin asiri.
mm, mm.
Ƴaƴa haka ake ɗiban su aje a kai su gidan wasu, ki je ki ɗebo ciki, ki je ki kai wannan, duk wannan masifa ne.
Sosai masifa ne.
Yau za a zo ki zo ki samu mata ce da aurenta tana yawon zinace zinace, kai ma kana yawon zinace zinace, haka kake faɗa, ba ga luwaɗi ba, ba ga maɗigo ba, ba ga kashe kashen mutane ba, ga kai komo ba, duka haka ake fama a rayuwa.
Sosai.
Kin gane irin wannan?
Sosai. Sosai.
Yanzu a ƙarshe wani irin shawara zaki ba wa mata da gudu-gudu?
A ƙarshe dai abin da zan faɗa wa mata shine gaskiya mata su ji tsoron Allah, su zauna da abokanan zamansu da in an kawo musu tsakani da Allah. Akwai wanda za su zo da niyyar su cutar da ke ko kuma ke ki je ki ce za ki cutar da su. To gaskiya a ƙarshe dai mata ku ji tsoron Allah.
Wannan abubuwan da ake sawa mu ji tsoron Allah yau.
Mu ji tsoron Allah duk da mu ba ku ba mu gaba ɗaya.
Ka sa ma mace 'yar uwarki ciwo kamar warin gaba, warin jiki, warin abubuwa haka, ko namiji ko namiji ya dinga jin mace ba a matsayin mace ba, ko kuma namiji ya dinga ganin matar shi ki dinga zaman mishi kamar abin dodo.
Da jaba ko da kashi a je a yi asiri. Dodo.
Gaskiya wannan ƙalubale ne wanda sai mun ji tsoron Allah sai sosai.
Kuma abu ne mai ciwon gaske, kai baka san me kai ba sai an zo an rabu kuma a zo ana yi. Hajiya Balaraba, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewanki a cikin wannan gida mai tarin albarka, Sunna TV Liga Gudan Kowa. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah Ubangiji ya kai da mai da ke gida lafiya, Allah ya musanya miki da mafi alkhairi.
Insha Allah. Amin, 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 amin,
Waɗanda suke irin wannan hali Allah ya ganar da su.
amin,
Ubangiji na Ubangiji ya ji kan mijinki marigayi da rahama, ya kai haske gaban sa, yawa abin da kika yafa albarka, ya kuma baki mijin aure na gari nan gaba.
amin.
Masu kallo da sauraron wannan kafa, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya sassaka da alkhairi. Da fatan kuna tare da mu, kuna jin irin gwagwarmayan da muke fama da shi a cikin wannan al'umma namu. Ya kamata mu sani cewa dukkan mu ajizai ne, tara ne ba mu cika goma ba. Dukkan abin da muka yi shi za mu girba. Bayan da za a yi mutum a ce yau ya shuka dawa ya girba masara, ko ya shuka masara ya girba fulawa, ba zai yiwu ba. Abin da muka shuka shi muke girba. Mu gyara halayyar mu. Wannan al'umma in ta kasance mai albarka, al'ummar mu ce gaba ɗaya da ita za mu yi alfahari. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah subhanahu wataala ya saka ma wanda jagororin wannan kafa na Sunna TV. Allah subhanahu wataala ya yafe mana abubuwan da muka yi na kurakurai, wanda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Da wannan muke cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.